Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji maganganu ba kamar yadda kuka saba ji ba. Domin yau maganganun da za mu yi su ne akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato Hadiza Gabon da kuma Nura M Inuwa. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya domin suna so su ma a buɗe musu YouTube channel, ma'ana sabon YouTube channel, domin su ma su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa. Ina sababbin mawaƙa, ina kuma sababbin waɗanda suke comedy ko kuma sababbin wanda suke shirye-shirye na barkwanci da ban dariya da kuma ban nishaɗi. Ina kuma waɗanda suke so harkokinsu su yi suna kamar 'yan kasuwa su kansu domin su dinga ɗora bidiyoyin shirye-shiryensu a kan YouTube channel domin su kansu harkokinsu a san su a faɗin duniya. Ina kuma sababbin mawaƙa da suke ɗora audio na waƙa ko kuma bidiyo na waƙa domin su yi suna a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel ko kuma ku siyi wanda aka tara subscribers ko ma aka fara biyan shi. Ba mu tsaya a nan ba, ina wanda YouTube channel ɗin shi ya samu matsala, ya kasa gane kansa, ya kasa gane gindin shi. Sannan bugu da ƙari, ina kuma waɗanda suke so za su yi amfani da kamar wanda za su bayar a yi musu tallan YouTube channel ɗinsu. Ku sani cewa gabaki ɗayanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu da kuma waɗanda suke so a tallata hajojinsu kamar masu magunguna na gargajiya da kuma magunguna na zamani da kuma ma'aikatan hannu da 'yan kasuwa dai bugu da ƙari domin a san su, a san kuma inda suke domin a dinga neman kayansu kamar yadda ake neman na kowa kuma domin kayayyakinsu su yi suna, su sanu, a neme su ko a zo inda suke ko kuma su je inda ake buƙatar mutum ya je. Ku sani cewa gabaki ɗaya za ku iya mana magana domin mu tallata muku hajojinku a san ku a faɗin duniya. Bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, waƙar aure wato waƙar biki kenan ko kuma waƙar siyasa ko waƙar sarauta, wato wanda za a waƙe mishi wani sarki ko wata gimbiya ko wata sarauniya ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko wata babba ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta soyayya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan mutanen da kuke gani kamar haka, Hadiza Gabon da kuma Nura M Inuwa. A yanzu tambayoyi ne za mu yi muku su kuma muna so ku ba mu amsar su ta ɓangaren comment ko kuma ta hanyar da ya dace. Maganganu a nan shi ne, shin Nura M Inuwa da Hadiza Gabon sun dace? Kamar yadda maganganu suke yawo a social media ko kuma maganganu suke yawo a rediyo mai jini, wato a bakunkunan mutane kenan. Akwai mutanen da suke cewa tsakanin Hadiza Gabon da Nura M Inuwa akwai wata gagarumar soyayya da take matuƙar yawo a yanzu. Wanda wasu da yawa sukan ce tsakanin Nura M Inuwa da Hadiza Gabon sun yi matuƙar dacewa. Wasu kuma sukan ce ko kaɗan ba su dace ba. Nura M Inuwa ya zai yi da Hadiza Gabon? Wasu kuma sukan ce a'a, ai Nura M Inuwa daidai yake da Hadiza Gabon. Wasu da yawa sun yi maganganu kan cewa tabbas tsakanin Hadiza Gabon da Nura M Inuwa akwai wata ƙaƙƙarfar alaƙa ko wata kyakkyawar alaƙa ko kuma wasu mu'amala mai matuƙar ƙarfi a tsakaninsu. Domin wasu sukan ce tabbas suna yawan ganin Hadiza Gabon a cikin motar Nura M Inuwa kuma ana yawan ganin su a gurin siyayya daban-daban da kuma guraren cin abinci. Ma'ana dai guraren da masoya sukan yi amfani da su domin su wasaye zuciyarsu, domin su sanyaya zuciyarsu. Ana yawan ganin Hadiza Gabon da Nura M Inuwa a wannan guri. Musamman ma kamar irin su bakin ruwa, restaurant wato gurin cin abinci da kuma supermarket domin yin siyayyar kayan askirin, ma'ana dai kaya na masoya. Akwai wanda suke cewa nambar Nura M Inuwa saving ɗinta a wayar Hadiza Gabon wani suna ne wanda ba kowanne mutum ake sawa ba. A masoyan ma sai ka kai ainihin ƙololuwa sannan za a iya su yi ma saving da wannan suna. Haka zalika ita kanta wayar Nura M Inuwa.
Sunan da Nura M Inuwa ya yi saving da Hadiza Gabon, ma'ana da lambar Hadiza Gabon, wato wani suna ne wanda ba kowanne mutum akan iya yi wa saving da wannan suna ba, domin suna ne wanda iya masoyi, masoyin da ikai masoyi ake iya yi wa saving da wannan suna. Sai dai maganganu da yawa sukan yi yawo domin a wasu ɓangarurruka, musamman ma idan muka waiwaya ɓangaren jihar Kaduna, inda wasu da yawa mun samu wasu wanda suka kawo kukansu, ma'ana suka kawo tsokacinsu, inda suka ce don Allah ya kamata a yaɗa wannan maganganu. Domin wasu da yawa suna ganin cewa kamar Nura M Inuwa da kuma Hadiza Gabon ba su dace ba, ballantane su yi soyayya. Nura M Inuwa fa, kamar yadda kowa isa ne, Nura M Inuwa yana da aure kuma yana da 'ya'ya har guda biyu. Kuma 'ya'yan nashi du mata ne kamar yadda kowa isa ne. Hadiza Gabon kuma budurwa ce, ba ta taɓa yin aure ba. Sai dai wasu kuma sun ce Hadiza Gabon ta taɓa yin aure, bazawara ce, wasu kuma sun ce ba ta taɓa yi ba.